Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma salati akan annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu kuma ya sanar da mu cewa lalle wannan duniyar da muke rayuwa a ciki gida ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai jarabce mu a cikin wannan gidan. Allah zai mana gwaje-gwaje iri daban-daban, zai saukar mana da musibu da fitintinu. Sa'an nan kuma babu wanda ya isa ya rayu a duniyan nan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai jarabce shi ba. Sawa'un ci mumini ne, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale shi ba a jarabce shi saboda imaninsa ba. Ko kuma a'a, saboda ƙarfin kafircin kafiri ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to bari a ƙyale shi ba za a jarabce shi, hakan ba zai yiwu ba. Mumini ko kafiri, kowa sai ya gamu da ibtila'i da jarabawa a rayuwarsa ta duniya. Masibu da bala'o'i ba za su guce ba, suna sauka dare da rana, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi duniyan nan gida ne wanda zai jarabci bayansa a cikin wannan gidan. Allah bai sanya duniya ta kasance gida ne wanda yake na dawwama ko na ni'ima ba. Lalle mu san cewa ita lahira ita ce gida na dawwama da kuma jin daɗi da ni'ima da walwala ga wanda ya ribashi wa ya ci jarabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa a nan duniya. Hakanan ita lahira ita ce gida na bala'i da dawwama a cikin azaba ga wanda bai ci jarabawan da aka masa a duniya ba. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzanninsa, ya saukar da littattafansa don ya sanar da mu, ya tarbiyyantar da mu kyakkyawar tarbiyya, mu kasance bayin Allah masu ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, masu biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu kasance masu yarda da ƙaddarar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta mana. Da haka a duk lokacin da bala'i ko musiba ta faɗo mana, ba za mu kasance muna cikin tashin hankali da damuwa ba, ba za mu nuna fushi da Allah Maɗaukakin Sarki ba, ba za mu kasance waɗanda suke furta kalimomi ko ayyuka waɗanda addinin Musulunci bai yadda ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin littafi, Allah ya ce lallai sai mun jarabce ku da wani abu na daga cikin tsoro da yunwa da kuma tawaya na dukiya da rayuka. Allah Maɗaukakin Sarki ce amma kama masu haƙuri bishara. Su masu haƙurin nan su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da suke faɗi kenan. Allah ya ce to su waɗannan da suke da irin wannan siffar, Allah Maɗaukakin Sarki ce zai musu salati na musamman, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai musu rahama. Allah ya ce su ne kuma waɗanda suke shiryayyu. Allah ya sanya mu a cikin bayansa shiryayyu. Lalle wajibi ne mu san cewa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta wajaba a kanmu, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa zai jarabce mu gabanin ma ya jarabce mu. Ya sanar da mu a cikin littafinsa cewa lallai zai jarabce mu, kuma Allah ya gaya mana abin da za mu faɗa da abin da za mu aikata a duk lokacin da jarabawa ta faɗo mana. Allah ya alƙawarta mana cewa lallai zai mana salati da rahama ta musamman daga gare shi, kuma Allah ya sanya shirya ta zamanto mallakar mu, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan muka siffantu da wannan siffar mun kasance shiryayyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, wannan abin da muka karanta a cikin wa'annan ayoyi da sanin yadda za a rayu a cikin duniya, wannan shine sirrin halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana a cikin duniya, wanda mutane da yawa ba su da masaniya akan wannan sirri. Ba kowa ya san cewa dama lalle dole zai gamu da ibtila'i da musiba a nan duniya ba. Ba kowa yake da imanin cewa lalle a duk lokacin da musiba ta faɗo masa Lalle ya furta, wato ya yi istirja'i, sa'an nan kuma ya faɗi abin da ya dace da shi. Kada ya faɗi abin da zai ɓata wa Allah Maɗaukakin sarki rai, kada ya fusatar da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sanar da mu babu wata al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabace mu face Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da ibtila'o'i da bala'o'i da musibu daban-daban. Allah ya ce, cin kuna zaton cewa za ku shiga aljanna tun kwatankwashin abin da ya samu waɗanda suka gabashe ku bai same ku ba? Su waɗanda suka gabashe ku, wato wahalhalu sun shafe su, cututtuka sun shafe su, matsin rayuwa da ƙunshin rayuwa ya shafe su, har ya kasance manzon da aka aiko da waɗanda suka yi imani da shi suna cewa yaushe nasarar Allah zai zo. An girgiza su matuƙar girgizawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi amma nasarar Allah tana gab da zuwa. Kuma ya ku bayin Allah, kusan cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da hanyoyin ibtila'i daban-daban, yana da hikimomi kuma daban-daban. Ba kowa sai ya zama na ibtila'insa, jarabawan da Allah zai turo masa ya kama da na ɗan uwansa ba. Kuma kowa bai san menene dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da iri abin da Allah ya jarabce shi ba. Wani rashin lafiya Allah zai jarabce shi da shi, wani kuma matsi ne a rayuwa, wani kuma Allah zai haɗa shi da ƴaƴa waɗanda suke marasa ji, wani kuma Allah zai haɗa shi da mace wanda take za ta rinka gara shi a kullum. Kowa da irin jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki zai masa. Allah yakan jarabci bawansa da irin nau'in da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a kuma inda ya ga dama, gwargwadon yadda hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta da kuma adalcinsa. Shi wanda yake mawadaci, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi ne da wadatar da Allah ya bashi. Haka nan wanda yake mabukaci ma, Allah ne ya jarabce shi da wannan talaucin da Allah ya aza masa. Duk wanda yake a cikin wani yanayi, to wannan yanayin jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki a gare shi. Idan kaga kanka kai sarki ne, ko wani mai mukami ne, ko mawadashi ne, ko kai talaka ne, ko makaho ne, ko gurgu ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da irin wannan yanayin da kake a ciki. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri da jarabawan Allah. Kuma kowane mutum Allah Maɗaukakin sarki zai masa sakayya akan jarabawan da Allah ya masa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce amma masu haƙuri bishara. Ma'ana dai shi haƙuri shi ne maganin dukkan wata musiba da wani bala'i da wani ibtila'i da za mu gamu da su a duniya. Idan muka yi haƙuri, mun yi maganin su. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai kasancewa manya-manyan sakayya na lada suna tare da manya-manyan bala'o'a. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so bayi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su. Duk wanda ya yarda da jarabawan Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Wanda ko ya yi fushi a lokacin da Allah ya jarabce shi, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi fushi da shi. Don haka ya wajaba akan dukkan musulmi mumini wanda ya yarda da ƙaddaran Allah da hukuncin Allah, mumini wanda ya fahimci shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya miƙa wuya ga littafin Allah, ya miƙa wuya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne akan sa yi haƙuri a duk lokacin da musiba ta faɗo masa, kuma ya yi istirja'i, bi ma'ana ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya nemi ladar wannan musibar tasa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda yake haka rayuwarsa take, to wannan mutumin shine musulmi wanda ya miƙa wuya, cikakken miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana da sakayya mai ɗumbin yawa a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai su waɗanda suke masu haƙuri za a cikita musu ladansu a ranar tashi alƙiyama ba tare da lissafi ba. Za a ɗebo lada kawai mara adadi ba da lissafi ba, a zo a cika musu mizanin ayyukansu na alkhairi, sai a tafi da su aljanna. Allah sanya mu a ciki. Ba kowa yake samu irin wannan darajar ba sai wanda ya yi haƙuri da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi a duniya.
Wannan rayuwar duniya, idan mumini ya rayu akan irin wannan yanayin da muka lissafa na haƙuri, to zai rayu a cikin sa'ida, kuma ya mutu ya gamu da ajalinsa, ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki bai ɗauke da zunubin komai a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, bala'o'a da musibu ba za su guce ba, suna saukowa akan bawan Allah mumini ko bawan Allah mumina. Sukan sauko musu a cikin rayukansu da ‘ya'yansu da dukiyoyinsu a kowane lokaci a rayuwansu, har zuwa lokacin da za su gamu da ajalinsu su haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki babu komai na zunubi a kansu, saboda waɗannan musibin sun kankare musu zunubansu gaba ɗaya. Mu san cewa lallai musiba mafi girma, mafi ɗaci a rayuwar ɗan adam, musiba wanda ita ce tafi halakarwa, tafi zamantowa babbar musiba, ita ce musibar da za ta shafi ɗan adam a game da addininsa. Duk abin da bai taɓa maka addininka ba, to wannan musibar ƙaramar musiba ce. Ka rasa dukiya, ka rasa gidanka, ka rasa abin hawanka, ka rasa ɗanka, ka rasa matarka, duk waɗannan musibu ne waɗanda suke ƙananu. Amma idan aka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka akan addininka, ka je ka faɗa a cikin yanayi na shirka, ko neman duniya ya sabbaba ka, ka aikata abin da zai jawo maka kafurci, to wannan musibar ta yi girma matuƙa. Allah ya tsare mu. Musiba ta yi girma a wannan sa'ili. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi a cikin addininsa, to wannan mutumin sai mu ce asararsa ta yi girma, ko musibarsa. Allah ya tsare mu da irin wannan musibar. Allah kada ya sanya musibar mu ta zamanto a cikin addinin mu. Ya bayin Allah, shi bawan Allah kafiri, Allah Maɗaukakin Sarki zai jarabce shi a nan rayuwarsa ta duniya, kuma ba zai samu sakamakon komai game da wannan jarabawa ba. Saɓanin mumini, idan ya jarabawa ta same shi, akan kankare masa zunubansa ko a ɗaukaka darajarsa. Shi kafiri kuma ya taɓe, ya yi bin babu. Idan aka jarabce shi, ko ya yi haƙuri ko kada ya yi haƙuri, duk daidai ne a wurinsa. Babu zunubi, babu gafara, ba za a gafarta masa zunubansa ba. Haka nan ma a lahira, bayan jarabawan da ya gamu da ita a duniya, idan ya je lahira kuma zai gamu da jarabawan da ita ce tafi girma, za a sanya shi a wutan jahannama. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa a cikin Alƙur'ani, ranar tashin alƙiyama idan aka sa kafurai cikin wuta, za su gamu da azaba, su yi kuka, su yi kuka, su yi kuka, babu wanda zai musu magana. Sai su juya su gaya wa junan su ce, kai, al'amarin fa wato daidai yake a wurinmu, ko ma mu yi kuka ko mu yi haƙuri mu yi shiru, duk haka nan al'amarin yake, babu abin da zai canza. Allah ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu yi haƙuri, mu bi umarninsa. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu aikata, mu yi haƙuri mu aikata wannan umarnin Allah. Haka nan Allah ya umarce mu mu yi haƙuri mu ƙaurace wa abin da yake saɓon Allah. Haka nan mu yi haƙuri akan ƙaddarorin Allah waɗanda za su faɗo mana, waɗanda suke masu raɗaɗi a jikinmu ko kuma a cikin al'amuran rayuwarmu. Mu yi haƙuri game da junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Mu'adh ibn Anas ya rawaito, Annabi ya ce duk mutumin da ya haɗiye haushi, bi ma'ana wani ya maka laifi, sai ka yi haƙuri ka haɗiye haushin da ka ji, alhalin ko kana da ikon ɗaukan mataki akan wannan mutumin, amma sai ka yi haƙuri don Allah, to ranar tashin kiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai kira wannan mutumin a bainar jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi zaɓi na matan hurul aini gwargwadon adadin da ya ga dama, sa'an nan sai ya tafi aljanna da su. Babu masu samun haka sai waɗanda suka yi haƙuri akan al'amuran rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shi haƙuri haske ne, bi ma'ana zai haskaka wa mutum rayuwarsa a duniya, haka nan zai haskaka masa hanya ranar tashi alƙiyama.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa masu haƙuri. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda za su yi haƙuri akan aikata abubuwan da Allah ya umarce mu. Mu yi haƙuri mu bar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu. Mu yi haƙuri da junanmu mu zauna lafiya. Duk abin da ya same mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon haƙuri da kuma yarda da ikon Allah da ƙaddararsa. Duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na kisan mutane babu gaira babu dalili, da tashin bumabumai a waɗansu gurare, da kuma garkuwa da mutane, musibu ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo mana a cikin ƙasar nan. Babu makawa, dole Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu, amma abin da za mu yi, mu yi haƙuri, mu mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Hanya ce ta samun aljanna ga mutane da yawa. Waɗansu mutanen Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su, ya sanya su a jerin waɗanda za su yi mutuwar shahada. Kuma mutuwar shahada akan yi ta ne kawai a lokacin da aka kashe ka kana yaƙi don ɗaukaka kalimar Allah, ko kuma a kashe ka kana kare dukiyanka, ko kana kare mutuncinka, ko kuma makamantan waɗannan abubuwa, a zo a kashe ka haka nan kawai ba ka da laifi, to kayi mutuwar shahada. To a yanzu ba a jihadi. Tunda ba a jihadi, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta za su yi mutuwan shahada, kun ga dole su yi mutuwan shahada. Da za a san iri matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su waɗannan da ake kisan su babu gaira babu dalili, da watakila gaba ɗaya mu za mu yi sha'awar ma a yi mana irin wannan kisan. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarce mu gaba ɗaya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.